Ilimin da aka yi wahala kansa kamar ilimin hadisi. Akwai ilimi ana kira ilimin jarh ta'dil. Ilimi ne za a bincike wani ya ce manzan cewa wannan wani mai sunansa, daga ina, ina ka haife shi, dan gidan waye, an taba gyarabarsa da kariya. Kalmomin da zai amfani da su a wajen ruwayata hadisin, ya ce haddasana, ya ce akhbarna, ya ce ambana, ya ce samina, ya ce dukkansu yana da ma'ana.
Qira'atan alaihi wa huwa yasma da sauran.
Baki ɗaya tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabai kuma in ka zo a tsakanin su ma mutum ya zo da hadisi ta ce wai shaidanka, wani lokacin an zo da musamman sai na Umar.
Ƙwarai. Tabbas.
Hadisi da babun wasa ba ne. Ya hana ma rubuta hadisi farko don ka sami ikhtilatinsa da Qur'ani.
Na'am.
Daga baya ranar fatuwa Makka ya ce a rubuta. Mutum ya zo daga Yaman ya ce manzo Allah sa rubuta mana, kuma da sahabi da yake Abdullahi ibn Amr ibn As yana rubutawa, shi sahabi suka hana shi, shi manzo Allah ce rubuta.
Na'am.
To.
Ke mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.